Ita dai abin da hadisi yake nufi shine waɗanda suka fi kowa sharri a cikin ku su ne waɗanda suke yawo da annamimanci, suke raba tsakanin wa masoya. Ana iya samun rikici tsakanin masoyi da masoyi, ko aboki da aboki, ko ba haka ba, ko a me amini da amini. Ana iya samun wannan kace na ce. To wani sai ya amfani da wannan damar sai ya sake raba kansu, madadin ya zo ya ƙara ya ba ma kowa haƙuri. Wannan yana iya domin shi me yake cewa Hausa suke cewa tsakanin harshe da haƙuri ma ana samun saɓani, bare tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Ana iya samun saɓani yau, gobe kuma awa a shirya. To daidai lokacin da aka samu wannan saɓani, idan ka san abokai ne, idan wani ya kama ka ƙaran wani cewa wani ya man abu kaza, kuma ka san aminan juna ne, kuma tsakani ga Allah abin da zai raba sun nan ba bai kai ya ta karya karya ba, shi dan ne ya shiga tsakanin su. To abin da ya kamata ka yi a wani lokaci, kar ka yadda ka ba da fuskan yadda zai kawo maka korafin kai maka goyi bayansa. Kawai abin da ya kamata ka bashi haƙuri kan cewa saɓani ne, yau da gobe ne yake kawo haka. Ba ma ba a saɓani a abota baya karko, ko ba haka ba? Saɓani shi ke sa abota ya karko. To a wannan mataki mutumin da zai je da amfani da soyayya a rigiman wasu masoya ya sake jefa gaba tsakaninsu, ya ce dama wani aini ma dama haushin shi nake ji, dama ni ma kallon ka kawai nake yi, wani to dama aini ina jira ne in ga iya bus stop din zaka tsaya. Shikenan ya sake lalata lamarin. Daga nan sun rabu kenan har abada, ba yadda za a yi su haɗu. Wani yana daga cikin abin da ake magana a kai. Wasa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata namamun, ko annamimi ba zai shiga aljanna bai za Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annamimi kuwa shine wannan mamu, annamimi huwa allazi yanqulu alhadis bainan nasi, shine mutumin da yake ɗaukan zance tsakanin mutane, ko wa baina ithnaini, da kuma tsakanin mutane biyu, bima yu'zi ahaduhuma, da abin da zai cutar da ɗaya daga cikin su, aw yuhishu qalbahu ala sahibi, ko ya jefa kiyayya da kuma fasadi na kin dan uwansa, aw sadiqihi, ko kuma abokinsa, bi an yaqula lahu, ko ya ce masa qala anka fulanin kaza wa kaza wa fa'ala kaza wa kaza. Baka sani lokacin da baka nan abokinka wani ya zo ya ce kaza a kanka, ya ce kaza a kanka, ya aikata kaza a kanka. Ko da ko ya aikata, idan ka faɗa masa shikenan ka zama wa, ka zama annabi. Dan idan sun haɗu rigima za su yi, amma da baka faɗa masa me ya faru yanzu ba zai san an yi ba. An san haɗu za su gaisa, wataƙila wannan ɗin da ya wannan abin ya taƙila zai ji wa'azi wata rana ya ji babu kyau tuba, kaga ba tare da an yi rigima ba, ko ba haka ba? Ko kuma kai ka gaya mashi, to wane da kake faɗin kaza da kaza akan wane, kake zagin ka, kake masa kaza, dan Allah wannan abu ne abu mai kyau ne? Sai ka mai nasiha, shikenan sai ya tuba. Wancan kuma ko wanda sai kai shiru ka ƙyale shi. Amma mutanen mu bakin su yana kaikayi, yana da wuya ka samu mutum yanzu mai riƙon amanan magana. Ɗaiɗaikun mutane suke iya haka, da sun ji magana kamar suna wani ma da ya ji zai ƙara 99 a kai. Guda ɗaya ka faɗa amma sai ya ƙara 20 a kai, sai ce ai ya ce kaza da kaza da kaza, sai ka rasa ya aka yi magana ta yi yawo. Ƙarshe sai ka zo ka ji magana ta dawowa, ta dawo kunnen wanda aka faɗa. Ƙarshe abin da zai zo ya faru shine za a raba tsakanin musulmai. Ka ji mutum yana cewa ni wallahi wani ko a lahira ba na so in gan shi. Kaga gaba ta yi gaba kenan, ko a lahira, kuma musulmi da musulmi ne. To ko a lahira baka so gan shi, to ina za a jefa ka kenan? Inda dai a lahira dai dole mummune su haɗu da ƴan uwansu mummune, ko ba haka ba? Don ka ce ko a lahira baka so ka gan shi, to kai da za ka kai ka? Dan dai ni dai ban san wata aljanna wanda za ka yi ta daban naka ba. Aljanna dai ta mummune ne baki ɗaya, amma ka ce ko a lahira, kuma Allah ma ya faɗa cewa na zana ma fi qulubihim min gillin, in an je kiyama ba wani batun gaba tsakanin. In an je aljanna kawai to kowa zai aje gabarsa, za a so juna, za a wai. Amma ga ta ko a kiyama ba na so Allah ya hana da wani. Kuma ka ji wani ma idan ya tashi maza sai ce in dai aljannan da za a sa wani ne na haƙura, in dai shi za a sa na haƙura. Akwai masu faɗin haka. Ka ji wani ma ya ce da zuwa ya ji wannan magana. To ga wani ya ce da zuwa ma wai in wai saboda tsananin kin wani, in dai aljannan da za a sa wani ne to ya haƙura. Wallahi maganganu zaka ji su ta shirme malam, ta shirme zaka ji shi. Wani kuma saboda tsananin soyayya ga wani sai ce wallahi in dai ba wani aljanna ni kuma ba zan shiga wani haƙura. To ina za a kai ka? Dan dai mu dai ba mu san da za a kai ka mun ba wuta ba. Dan gida biyu ne a lahira, ko kuwa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wallahi mutane ba su san Allah ba ne. Wato Allah yana haƙuri da mu.
Wallahi Allah yana haƙuri. Sai ka ji maganganu wanda kai karan kanka inda za a tsara a ce to kai ne fa Allah, wani ya faɗa maka wannan magana, ya zaka ji? Sanda zaka dirka ke duniya mai yaushe aka sani. To wannan yana daga ciki. Sai ka ga kiyayya abu kaɗan ya zama wa, ya zama babba. Sai mala yake cewa an gane, illa an yakuna fi zalika maslahatun, sai fa in zaka tattauna ko kai gulman mutum, sai fa in cikin gulma akwai maslaha, dan akwai gulmar da in kai ta akwai maslaha a cikin ta, au fa'ida, ko fa tana da fa'ida. Domin ita gulma kala biyu ce, akwai halastacciya, akwai wa haramtacciya. To zai gaya mana wandi ne haramtacciya, sai ce ka tazirihi min sharri ya haduthu aw ya tarattabu, ko mutum ya dinga ma wani, me ake kira, yayi ma wani gargaɗi kan sharrin da wani ke ƙoƙarin kullawa. Kun fahimta? A misali, ya zo neman aure, da ya zo neman aure ka san ba mutumin kirki ne, kai ka san shi. Sai aka zo aka tambaye ka aka ce wani ya zo neman aure, da Allah kana da idea game da shi? To a nan wajen bai halatta ka ɓoye ba, kai gulman ya halatta a nan wajen ka ce ba mutumin kirki ba ne, shikenan ko ka ku ba shi, ba mutumin kirki ba ne. Wannan gulmar ba laifi ba ne, dan ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi ne daga wa faɗawa sharrinsa. Wanda zai zo ya kasuwanci da kai yana so ku haɗa jari, sai wani ya zo ya tambaye ka da Allah me kai, ko ba a tambaye ka ba kana iya zuwa ka same shi, wani da yake zuwa yake so ya fara ka, wallahi maciyin amana ne, zai ci amanan ka. Wannan gulma kai, amma ba kai laifi ba, ka faɗa masa gaskiya ne, saboda unsur akaka zaliman aw mazluman, ji manzo Allah. An fahimta? Shine ka tahzirihi min sharri yahduthuhu aw yatarattabu. Wa amma tahrish bayna al-baha'im. To amma kama matsa gaba a wannan babi, ba ma wannan kadai ba, duk wani abu da ya shafi nau'i na abin da ya shafi cutarwa, kaga za a cutar da wani, ba laifi ka je ka gaya masa. Shine wannan misalin da ka muku, kun fahimta wannan misali? Amma ba wa kawai mutum ya faɗi magana ko ya yi zagi, to zagi dama za ka hana mutum ne ya yi zagi ko ya yi cewa ko ya ɗan aibanta wane ka, an fahimta ai. Wannan kar ka faɗa, an fahimta? Kar ka faɗa ko da maƙiyinsa ne. Idan ka je ka faɗa masa, to ƙiyayyen in 30% ne, to za ta sake hawa. To kaga shirunka ta tsaya a 30% ta fi alheri sama da ka je ka faɗa. Amma ya so ya shigo rayuwar wani, sai ka je ka faɗa, an fahimta? Babu laifi kai wannan, babu laifi kai wannan, kamar yadda ya.